Abubuwa guda huɗu daga cikin al'amarin jahiliya mutane ba sa iya daina su. Duk yadda aka yi karatu na tauhidi, sai ka ji mutane suna aikata waɗannan abubuwa guda huɗu. Wannan yana nunawa kenan abu ne wanda yake wahala mutum ya kauce da fadawa cikin shirka akan waɗannan abubuwa guda huɗu. Hadisi ne wanda Abu Malik al-Ashari ya fito da shi. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, wato daga Abu Malik al-Ashari. Yace abubuwa guda huɗu na halayen jahiliya, mutane sun musulunta amma ba sa iya daina su. Na farko shine ce alfaharu lil ahsabi, tinƙaho da dangi. Mutum dinga tinƙaho da ƙabilar da ya fito, ko da dangin da ya fito, ko garin da ya fito, ko ƙasar da ya fito. Ya dinga tinƙaho shi ɗan dangi kaza ne, ya dinga tinƙaho shi ɗan gari kaza ne, ya dinga tinƙaho shi ɗan ƙasa kaza ne. Alhalin mutum bai da komai nasa a ciki. Allah ne ke tsara rayuwar al'umma yadda iso. Wane ya fito daga ƙabila kaza, Allah ne ga dama ya yi haka. Wane ya fito daga dangi kaza, Allah ne ga dama ya yi haka. Amma sai ka ji mutane ba su daina ba. Yau sai ka ji ana maganan ai kai ɗan ƙabila kaza ne, ai kai ɗan ƙabila kaza ne. Kaga wato kenan har duniya ta ƙare ba za a daina ƙabilanci ba. Har duniya ta ƙare ba za a daina 'yan garanci ba. Har duniya ta ƙare ba za a daina fariya da gida ba. Ai mu jinin sarauta ne, ai mu gidanmu gidan sarauta ne, mu ne masu sarautar gari kaza, mu ne zuri'ar wane da wane. Annabi sai sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin jahiliya ne, ba za kuma a daina ba, domin abin da kake magana a kai ba ka da iko a kansa. Yadda Allah ya ga dama haka zai yi da kai. Allah marahoki yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Shi Ubangiji ba wannan yake dubawa ba, ba ƙasarka yake dubawa ba, ba garinka yake dubawa ba, ba sarautarka yake dubawa ba, ba abin da ka mallaka yake dubawa ba, zuciyarka yake dubawa. Kana da tsoron Allah ko baka da shi? Wannan aya ce a cikin Suratul Hujurat. Abu Huraira radiyallahu anhu ya fito da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya cire muku al'ada ko halaye irin na jahiliya, wa fakhriha bil abai, da tinƙahu da iyaye. Aini dan wani kaza ne, aini jikan wani kaza ne. Allah ya yi muku wannan da zuwan musulunci, amma kuma mutane ba kowa zai iya dainawa ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Sai ka ji ana taɓa shirka, duk imanin da ake da shi sai ka ji ana taɓa shirka. A yi tauhidi 100% abu ne mai wahala. Ya ce inna ma huwa mu'minun taqiyun aw fajirun shaqiyun. Mutane kashi biyu ne kawai: masu imani da Allah, masu kafirce ma Allah.
Wannan shine rabon da ba za ka iya haɗe shi ba. Akwai musulmai, akwai kafirai, shine kawai abinda musulunci ya sani kenan kawai. Kuma ba ruwanka da wata kabila kaza ce, kabila kaza ce, ɗan gari kaza ne, ɗan gari kaza ne, ɗan ƙasa kaza, ɗan ƙasa kaza ne. Duk musulunci bai sa wannan a lissafi ba. Abinda musulunci sa a lissafi kawai musulmi, kafiri, wannan musulmi, wannan kafiri. Allah shirya da mu. Abu na biyu ya ce wa fil ansabi, ya ce suka a cikin ƙabilar wani, kamar wancan kishiyar wannan ne, wancan tinƙaho, mutum dinga tinƙaho shi ɗan ƙabila kaza ne, shi jinin kaza ne. Nan kuma shi ne mutum dinga sukan wani, ka dinga sukan wani saboda ƙabilar da ya fito, ai inyamuri ne, ai bayarabe ne, ai kaza kaza ne, da zummar suka ba da zummar ambato ba. Babu laifi ka ce mutum wani kaza ɗan ƙabila kaza ne, amma ba da suka ba. Amma an da suka ne to ka yi laifi. Ma'anan fitowarsa daga wannan ƙabila shi yasa ya zama ba mutumin kirki ba. Ba ƙabilar da babu mutanen kirki, ba ƙabilar da babu mutanen banza. Ko Fulani da suke garkuwa da mutane a daji, ai ba duk Fulani suke ba. Fulanin ma masu imani, masu halaye masu kyau, suna sun fi ka takaicin abinda ƙabilarsu suke yi. Amma ka haɗa ka ci ai duk Fulani 'yan garkuwa da mutane ne, ba ka yi adalci ba. Ka ambaci ƙabila gaba ɗaya ka ce dukkansu ba mutanen kirki ba ne, ba ka yi adalci ba. A kowace ƙabila akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Ba ƙabila irin Larabawa, amma su ma akwai kafirai, akwai baƙaƙen arna a cikin Larabawa. Saboda haka abin ba ƙabila ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanku ‘ya'yan Adamu ne. Ɗan kowace ƙabila ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihi salam. Musulmi ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihi salam. Kafiri ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihi salam. Saboda haka ba shi ne abin dubawa ba. Kai kada ka yi tunƙaho da ƙabilar da ka fito, idan Allah ya sa ita ce take da yawan musulmai ko take da yawan halaye masu kyau. Kar ka soki ƙabilar wani kuma don saboda mutanen banza suna da yawa a cikinsu. Kar ka soki ƙabilar wani don saboda kafirai suna da yawa a cikinsu. Kowane mutum yana wakiltan kansa ne. Laraba suna cewa ba tunƙaho ba ne ka ce ni ɗan wani ne, amma tunƙaho shi ne ka ce ni wani ne. A ga kayi abin alheri a ce kai wani ne, ba mahaifinka yi abin alheri ka dinga tunƙaho da aikinsa ba. Wannan shine tsari. Na uku, wal istisqa'u bil anwa'i. Isa mutane ba za su daina danganta saukar ruwan sama da wani yanayi ba. Sai don muna watan August ne shi sa aka samu ruwa. Watan August suna ba da ruwa ne? Domin ai tun da ga tauraruwa kaza ta tsaya na san za mu samu ruwa. Tauraruwa tana ba da ruwa ne? Shi Allah yana son a ambace shi ne shi kadai.
A ce Allah ya yi mana ruwan sama, mun samu ruwan sama, Allah mun gode. Abinda Allah yake so ke.